gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya mana gamdakatar muka shigo wannan abin da ake cewa sabuwar shekara ta 'yan duniya, sabuwar shekara ta kalandar wani arne Girigori. To tun da ƙasar an riga an tilastawa al'umma kuɗi ma ba a biyan ka sai ta wannan watan, dole ka kama ka riƙe, in ba haka ba dai baka da koko. Allah ya gyara zuciyarmu ya kuma ƙwace mu daga hannun azzalumai. Abubuwa ne kamar haka gabanin fassarar khutba. Abu na ɗaya, shekara ta 2026 babu ko shakka kaka ce ta siyasa. Ko ka yadda ko kakka yadda, waƙi na gwada an kaɗa gangar siyasa. Tambaya ga ɗan arewa wanda ya fi kowa shan wahala da jin jiki a wannan yanayi da ake: shin kana da katin zaɓe? A yanzu dai bincike ya tabbatar da jihar Legas kaɗai sun yi katin zaɓen da ya fi na jiha uku a arewa, wanda ke nuna ana da wata mai manufa akan haka. Mu a lokacin da surutunmu baya wuce teburin mai shayi, idan da za a ce mu fito da katin zaɓe, za ka sha kunya. Don haka jan hankali ne gare mu, ai duk muna da hankali ko mun san abin da muke yi. Don haka kowa ya tabbatar ya je ya yi wannan katin zaɓe. Cewa ba za ka yi zaɓe ba bai taso ba, cewa ana zaluntar ka ba ƙarya ba ne, amma dole ka yi zaɓen. Don me? In cuta biyu ta haɗu a shari'a, tana duba ƙarama ka faɗa mata. A cikin 'yan siyasan nan yana da wahala ka nuna wanda ba azzalumi ba, yana da wahala. Amma idan azzalumai biyu sun haɗu, wannan zai maka duka ɗaya, wannan zai maka duka biyu, gara ka ɗauki wanda zai ma duka ɗaya. Wannan shine bin shari'a kuma shine aiki da hankali. Da wannan muke kira ga 'yan uwa, kowa ya je ya yi wannan katin zaɓen. Yanda wancan ya haƙura ya tsaya kwana da kwanaki har ya samu, kai ma ka je ka yi haƙuri. Idan baka yi haƙurin azabar wuni ɗaya ba, za ka yi haƙurin wahalar shekara 4 ko shekara 8. Allah ka tsare mu da bala'i da wahala da halin da ake ciki wanda yake mummuna. Don haka muna kira ga shugabanni, kama tun daga sanatoci, gwamnoni da wayanda suke jagorori a arewa, ku sani cewa al'ummar ku fa ko da tana so ta zaɓe ku, to da yawa babu katin zaɓe a hannunsu. Domin katin zaɓen nan ba a yi, da gangan ake jan lokaci. Idan ka je inda ake yin katin zaɓen ka tsaya a layi, sai a wuni ba a yi wa mutum ɗaya ba. Ai ta ƙarya, ana 'yan dabaru, ana jan lokaci, dama sati 2 aka bayar, kafin ka ankara sun ƙare. Lallai ku fito ku ba mutane katin zaɓe domin su yi zaɓe. Azabar da muke sha yau a Najeriya ba da ƙuri'an mutum miliyan 8 ne. A Najeriya ko rantsuwa kai baka kafara, mun fi mutum miliyan 300 in za a yi ƙirgen gaskiya, mutum miliyan 300. To kaji, musamman arewa da muke ƙaruwa ba dare ba rana. Yawwa, wancan census da aka yi na gaskiya, ni kaɗai aka ƙirga ni, amma yanzu in aka leƙo gidana sai an ƙirga sama da mutum 40. Kai ka san magana ba ƙarama ba ce. Ana gano wannan kuma da yawa sun isa zaɓen, amma ina ake ba da katin zaɓen? Kuma ko kayi, maimakon a baka nan take, wai har yanzu manual ake yi. Maimakon a ba da katin zaɓe nan take, je ka dawo, jibi za ka zo, in yayi za a kira ka, kawo lambarka. Kai, duk duniya ban tsammanin akwai macuta ba irin shugabannin Najeriya. Da wannan muke ƙara kira cewa sabon shugaban INEC yana da matsala. Ta tabbata cewa ba mutum ba ne da za mu yarda da shi. Kuma tun da aka kawo sabon shugaban INEC, ƙungiyoyi daban-daban suke kira cewa ba a yarda da shi ba. Idan ba shugaban ƙasa yana da wata manufa a wannan sabon shugaban INEC da ya kawo ba, muna kira ga shugaban ƙasa ya canja shi. Lallai shugaban ƙasa ya canja wannan shugaban INEC wanda yake da tuhuma tun ma bai fara aiki ba. Akwai tuhume-tuhume a kansa, akwai maganganu a kansa, akwai kiraye-kiraye a kansa. Don haka muna kira da babban murya, wannan shugaban INEC sabo, zuciyarmu bata natsu da shi ba. A canja shi, a kawo dattijo wanda zai yi zaɓe sahihi na gaskiya, domin rashin yin zaɓe na gaskiya yana iya jefa ƙasar nan cikin matsala fiye da wanda take ciki, kamar yadda za mu iya gani. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, Abinda muke gani na tarewan 'yan siyasa a jam'iyya ɗaya, kai ka ce wannan jam'iyya mai mulki ita ce Allah. A da PDP take mulki, sai Allah ya ƙwace ya ba APC. Gobe Allah yana iya ƙwacewa ya ba wani, saboda Allah shine malikal mulki, tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair. Don haka tsalle-tsalle kuna taruwa a jam'iyya ɗaya baya ba da garantin zaka ci mulki. Mafi yawa 'yan siyasar Najeriya ba su da aƙida, ba su da manufa, kawai suna yi ne don biyan buƙatar kansu. Ya za a yi in koma jam'iyyar da za a yi murɗe-murɗe a bani? Wallahi muna jan kunnen 'yan siyasa, murɗe-murɗen da kuke yi ya yi yawa, al'umma ta gaji, kuna ƙure wannan al'umma. Akwai lokacin da al'amarin zai sha ƙarfinmu ya sha ƙarfinku. Mu dai muna yin iyayenmu wajen tausa al'umma, tare da cewa muna ganin wahalar da suke ciki. Babu asibiti, babu ruwan sha, babu abinci, babu tsaro, babu hanya mai kyau. A haka ana cewa ku yi haƙuri, kullum cewa ake ku yi haƙuri. Shi ko haƙurin bawa yana da iyaka, haƙurin Allah ne ba ya da iyaka, amma haƙurin bawa yana da iyaka. Da wannan muna kira gare ku, ku maida ku yi imani da Allah a matsayin mai bada mulki. Idan kana wata jam'iyya Allah ya ciro ka ya baka mulki, yau kuma kana ganin Allah nan baya nan, sai ka koma wata jam'iyya nan ne kake ga zaka samu mulki, to a ci gaba da yi. Za a kai lokacin da ɗan adam da kansa, ɗan adam da kansa zai rena kansa. Allah ka gyara zuciyarmu. ‘Yan uwa, abu na uku, kira ne ga al'ummanmu mu tashi tsaye, mu buɗe idanunmu. Halin da muke ciki a Najeriya, musamman ta arewa, ba hali ba ne mai kyau. An samu wata jarida ta buga, an samu wani bayani daga Bureau na Statistics na gwamnati cewa a 2025 kawai an kashe sama da mutum 600,000, sama da mutum 600,000 aka kashe a 2025. Kuma sama da mutum 600,000 nan, kaso 85 zuwa 90 daga arewa ne. Bi ma'ana mu aka kashe. In aka yi magana arewa, musulmi ake magana. Wani magana cewa Trump zai zo ya taimaki Kirista, shi ya san ƙarya yake yi, kuma ya san mun san ƙarya yake yi. Waɗanda ya ba ɗan na goro su tada hayaniya don ya samu ƙofa ya shigo ƙasar nan, wallahi ko kana da ƙarfin makami baka fi ƙarfin Allah ba. Kuma addu'a ba ƙarya ba ce, jikinka zai gaya maka. To kaji, ka je ka nemi labarin Fir'auna, ya kai Trump, kakanka kenan. Nemi labarinsa ya ya ƙare. Ba a faɗa da addini, ba a faɗa da gaskiya, ana zaune lafiya. Ka je ka ɗauko wani mutum ya tsallako yanzu da in taimakon Kirista ne, me yasa ya je kama shugaban ƙasar Venezuela? Ba Kirista bane ɗan uwansa? Me ya kai shi? Satan mai. Kuma ya fito ya ce yanzu arzikin ƙasan shi zai riƙa tafiyar da shi. To nan ma in ya kama sai abin da ya ga dama ya san maku. To kaji, shi yasa nake mamakin wawaye da sakarkaru masu murna wai Trump ya zo Najeriya. In ka ji mutum yana murna, to wawa ne, kuma ko da ya siffanta kanshi da malinta. Duk wanda yake murna shigowar Trump Najeriya, babu shakka akan wawa ne, kuma sakarai ne, kuma bai san ciwon kansa ba, bai san abin da ke masa zafi ba. Sai bala'in ya zo, a nan ne za ka gani. Innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azillatan wa kadhalika yaf'alun. Tunda malami ne kai, ka abin da ke faɗi, kila ka da cikin hankalinka. Mutane su fito suna kumfan baki wai gara Trump ya zo, shi zai maganin Fulani ‘yan ta'adda. Duk a cikin Fulanin wanda suke ta'addan sun wuce kaso 20%, sun ma kai. Idan da gwamnati da gaske take, wannan matsala za ta gagari gwamnati ne? In dai dan Allah ake yi, ƙasa irin Najeriya, saboda gulma wata ƙasa an yi juyin mulki, kun je kun ƙwaci mulki kun bayar, amma ƙasar ku ana fama da bala'i saboda ba da gaske kuke ba, kasuwanci ne ake. Nan wurin na yi magana kan kasuwanci da jinin mutane, kasuwanci ko siyasa da jinin mutane, a tasayyusu bi dima'i shu'ubi. Za a haɗu gaban Allah. Daɗin abin shine za a je gaban Allah, shine daɗin abin. Kuma waɗanda suke wannan abin ba wanda bai wuce limit ɗin da aka ɗiba ba. Dama Annabi ya ce al'umma ta shekara 60 ne zuwa 70. To waɗanda suke wannan abin, wani ma ya shekara 90, Duk da ɗige-ɗigen da yake da 'yan goge-goge da 'yan kankare-kankare, malam, mutuwa ta riga ta haska shi. Kawai lokaci ake jira. Allah ka gyara zuciyarmu. Abu na ƙarshe, ba mu muke faɗa ba, zargi ne, kuma ɗan ƙasa yana da iko ya yi zargi, musamman waɗanda rashin gaskiyarsu ya bayyana. Ana zargin cewa jirgin Amerika na yaƙi ya sauka a Abuja, kamar yadda muke gani. Ko da gaske ne ya sauka, ko ba da gaske ba ne, muna ƙara jan kunnen hukuma. Mu a matsayinmu na 'yan Najeriya, we reject any foreign military intervention in our country. Ba mu yadda ba wata ƙasa ta shigo mana ƙasarmu da sojojinta, ta ji da matsalarta, mu ma mu ji da matsalarmu. In ba ku iya maganin matsalar, ku sauka mana, ko dole ne sai kun yi mulki? To zargi ake yi an kawo sojan yaƙi na Amerika, jirgin su ya sauka Abuja. Inda gaske ne, muna ƙara jan kunne a kiyaye, a yi taka tsantsan. Kai, zargin ma ya kai har sojojinsu an kawo sun sauka a Kano a jirgi, sun sa rigar gida. Ba rigar gida ba, ko buhu ka ƙulla ka ɗinka sai an gano ka. Al'umma tana da ilimi kuma tana da hankalinta. Kai, arewa, arewa muna shan duka. Idan ba arewan Najeriya ba, ba waɗanda za a kashe wa sama da mutum 600,000 a shekara kuma a zauna haka nan. Kuma shiru kake ji, duk wanda kai mai magana sai ya ce maka 2027, yadda ka san taɓaɓɓe. Ana kashe al'ummarka, al'ummarka na cikin yunwa, kai kuma kana kallon kujerar sanata, kana kallon kujerar gwamna, kana kallon kujerar ɗan majalisa, kana da hankali? To wa za ka yi wa mulkin idan an kashe jama'arka? To ‘yan arewa, mu buɗe ido, mu tashi tsaye. Duk wanda ka ga baka yarda da shi ba, kamar irin haka a masallaci, ba laifi ka bincike shi. Yauwa, to kaji da asara gara gidadanci. Kwarai kuwa, bai yiwa ce har yanzu usulubi ɗaya ke bi ana cutar mu. Wannan baƙin cikin da shi muke kwana, da shi muke tashi. 'Yan siyasa, ban taɓa ganin mugayen mutane ba a duniya irin 'yan siyasa. Idan aka daina siyasa, soja ya ƙwace mulki, in ka ga ɗan siyasa kamar almajiri mai bara, ya baka tausayi, kullum ya fito jarida da tsohuwar riga, a koma mulkin farin kaya, a bar kama karya, a dawo da farar hula. Ashe jan hula ce ko baƙar hula ce ko koriya, mugu ne shi ma. Allah ya gyara zuciyarmu. Muna gode wa Allah ta'ala, muna neman gafararsa, muna neman taimakonsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya kimtsa shi baka taɓa samun wanda zai batar da shi. Wanda Allah ta'ala ya batar da shi baka taɓa samun mai kimtsa shi. Ina shaida babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle manzon sa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira ga manzon mu Annabi Muhammad da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyarsa da kyautatawa har zuwa filin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, kada mu bari mutuwa ta zo kanmu face muna kan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa, mu sani cewa ‘ya'ya, mutum ya haifi ‘ya'ya, wani buri ne da annabawa suke da irin wannan buri. Kowane annabi yana so ya haihu, kowane wali, kowane salihin bawa. Don haka ba Allah ya ba mu labari na burin wani annabi daga cikin annabawansa wanda ya addu'a ya ce, "Rabbi habali min ladunka zurriyatan tayyiba." Ya Allah, ka hore min daga wurinka zuriya mai tsarki, ‘ya'ya na ƙwarai wanda za su amfane ni, su amfani musulunci. Innaka sami'ud du'a, ya Allah, kai mai jin kira ne. Wannan tana Ali Imrana, aya ta 38. Allah ta'ala ya ba mu labarin annabi sa Annabi Ibrahim, inda yake cewa, "Inni zahibun ila rabbi sayahdi." Yace, "Rabbi habli min salihin." Ya Ubangiji, ka bani zuriya salihai, mutanen kirki. Idan ka duba Tafsirul Qasimi, Mahasin Ta'wil, ay waladan salihan yu'inuni ala da'wati wa ta'a. Ya Allah, ka bani da na ƙwarai wanda zai taimaka min wurin kiran mutane zuwa gare ka, ya Allah, wanda zai taimaka mani wurin yi maka biyayya. Ashe kaga in zaka roƙi ɗa, kar ka ce Allah ka bani haihuwa kaɗai kai shiru. Kaji sai ka haifi irin 'yan siyasar Najeriya. Eh, ko ba gane ba? Yawwa, ba barayi ba ne mu'uzaminsu.
Ba kwanan nan aka gama da wani ba, ana son wani an ce kawo naira biliyan 90, kuma yana yawo. Ba haka ake ba? Malam fa, duk wanda ake bi za a kama shi ya saci kuɗi a Najeriya, yana komawa APC magana ta mutu. Ba haka ba ne? Yana komawa APC sai a bashi ma mukami. In kun damu da shi, a ce an bashi ambassador. Tafi can su daina ganin ka. Abin da ka ɗan rora, je ka ci gafiya ta tsira da na bakinta. Wata shari'a sai a wurin Allah. Kwanan nan suka ce suna zargin wani da naira biliyan 212, biliyan 212, amma suka ba da belin sha biliyan 1. Kaji, wannan abin da kake gani bala'i ne. Irin waɗannan ‘'ya'ya su ne haihuwa asara, ‘'ya'yan da ba su da kishin ƙasarsu, ba su da kishin al'ummarsu. Kowace ƙasa ta ci gaba ta banmu, ba lantarki, ba komi, abin bakin ciki. Nan nake gaya muku, na je Ghana kwana 19, wuta ko haka ba ta yi. Ka duba Ghana, dudu ba su miliyan 40 ba. Ka duba Najeriya, uwa a Afirka, amma ina? Saboda 'ya'yan da suke mulkinta ba su da albarka, da yawansu ba su da albarka, mafiya yawa ce sa sun kasa yi wa ƙasar komi tun daga set ɗin su Sardauna. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, aka samu waɗanda suka maye, ba abin da suke sai lalata ƙasar. Mutum ɗaya in yi wata uban sata kai na wata shugaban EFCC can baya take cewa ya kamata duk wanda aka kawo EFCC, kafin ma a bincike shi, a kai shi asibiti a ga kwakwalwar shi lafiya take, don wata satar ta saba da hankali. Abin da ka ɗauka ba ka iya ci, ba ka iya kashe shi, ni za ka yi da shi? Kun maimakon ya zo ko da gidan fiye wata ya a garin, ‘ya'ya su samu aikin yi, ina ɗa ne da aka yi asarar shi, sai dai je kai wa Turawa. To kaji, wai kuma an fara yana jin haushi. Kowa yana so a kira shi da sunan shi, sai mutum ɗaya ne bai so, shi ɓarawo bai so a ce shi ɓarawo ne. To me kai? Ba ɓarawon ba ne? Ka duba irin kuɗin da ake budget a Najeriya. Najeriya ne fa aka bada aikin titi sama da tiriliyan 17, da aka yi lissafi duk kilomita ɗaya sama da biliyan 4, kuma ana kallo aka tafi a haka. 'Yan majalisa taron tsintsiya ba shara. In ka ji ana in kana neman taron tsintsiya ba shara, ka nemi 'yan majalisar Najeriya, 'yan amshin shata. Who is in support ya ce hi, sai a buga kwan. To shi ma wanda yake bugawan kawo shi aka yi, bai cancanta ba aka ɗauko shi aka kawo. Wancan ma bai ci zaɓe ba, aka ce ka ga baka ci ba, amma za mu ƙetarar da kai, duk abin da muka kawo ka ƙetarar. Hai malam, ranar lahira akwai kallo. In dai ka sha, za ka sha kallo, in baka sha ba, za a sha kallon ka. Irin waɗannan ‘ya'ya marasa albarka wanda suka kasa riƙe ƙasarsu, Allah ka raba mu da haihuwa irin waɗannan ‘ya'ya. Duk ɗan da bai iya taimakon ƙasarsa, ka duba Tafawa Ɓalewa, a gidan ƙasa ya mutu. Lokacin kowa bai waye ba, su ne ‘yan bokon, ko ina in ya rubuta a sunan shi, nashi ne. Ka duba Sardauna, ABU, wane ne, teaching hospital, kai komi ga nan. Mutane masu zuciya, ƙasa ta ci gaba. Mu yanzu ba wutar lantarki. Yanzu muna sallar nan ana iya ɗauke wuta, a ce a ruga da guduwa ta da injin. To Allah ta'ala muke roƙo ya gyara zuciyarmu. Allah ta'ala ya ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Allah ya sanya muku daga cikin ku, ya ba ku mata. Sannan daga cikin matan nan Allah ya sanya muku banina wa hafada. Allah ya ba ku ƴaƴa da jikoki, domin shi Allah mai kyauta ne. Ya habu liman yasha'u inafan. Allah yana ba da kyautan ƴaƴa mata ga wanda ya so. Ya baka ƴaƴa mata zalla, ka gode wa Allah, shi ya san irin matar da ya baka. To kaji, ai kamar yadda ake cewa ne a Najeriya, da ka haifi gwamna gara ka haifi matar gwamna. To kaji, idan Allah ya baka ƴaƴa mata, karɓa ka gode. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, wanda Allah ya so sai bashi ƴaƴa maza zalla, aw yuzawwijuhum dhukurana wa inasa, ko Allah ya cakuɗa wa bawa, ga mazan ya bashi, ga matan ya bashi. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani ko Allah ya ƙyale shi gefe guda, ba ɗa ba jika, ga kuma kuɗi, ba kuma dubara, ba kuma yadda ya iya, domin kyauta ce Allah yake yi, ba dole ake wa Allah ba, shine ya raba kuma bai ga daman bayarwa ba, kuma dole a ce wa Allah an gode akan adalcinsa. To kaji, Allah ka ba mu mai albarka. Don haka kada mutum ya rude ya wa Allah butulci domin Allah ya bashi ɗaya mata, ko kuma Allah ya baka yawan haihuwa, duk shekara matarka ta haihu, kai ta faɗa da ita.
Abinci na tsada, kina ta haihuwa. A'a, Allah ya baka su, shi zai kula maka da su. To kaji, karka yadda da ruɗin ruɗaɗɗu maƙaryata. Najeriya ba yawa muka yi ba. Yawa, India ana da 1.3 billion, ana da mutum biliyan 1 da miliyan 300. To kaga mu ɗan kan ma ba mu kai ba a kirge. Biliyan 1 da miliyan 300 a India, kuma gara su da mu. Inda ba su fi mu ba, ba ka tafiya India aikin koda, ba ka tafiya can neman magani. Ai sun fi mu kenan, ko ba haka ba? Sun fi mu yawa kuma sun fi mu arziki. Bare kuma kai maganar China, yawa ba shi bane matsalar mu a Najeriya, shine zalunci. Mutum ɗaya ya ɗauke kuɗin mutum miliyan 100 shi kadai. Jira kawai yake a bashi wata kwana, a ce tsara wannan kwanar, kada a shiga da makami ƙasar nan, kada a shiga da ƙwaya. Idan mai makamin ya zo da mai ƙwaya, ce nawa za ka bada? Wuce abunka. Kuma ƙarshe makamin a kashe ubansa, ko a kashe uwarsa, ko a kashe ɗan uwansa. Hai malam, manzon Allah ya gaskiya, ya ce ribatu yaumin wa laila, zaman dako na yini ɗaya da dare ɗaya, 24 hours, ka tsaya a boda, kada maƙiya su kawo mana hari, kada a shigo mana da ƙwaya, kada a shigo mana da makami. To yafi ladar da zaka samu khairun min ad-dunya wa ma fiha, yafi a baka duniya gaba ɗaya da abin da ke cikinta, idan kuma ka mutu ka yi shahada. Ya kamata idan kai custom ne ka san haka, idan kai immigration ne ka san haka, in soja ne kai ka san haka, in police ne ka san haka. Kai ma ɗan ƙasa na gari, duk wanda ka ga baka gane mai ba, yana da alamun ta'addanci, zai kai hari coci ko masallaci ko kasuwa. Babu inda musulunci ya yadda ka je coci ka kai hari. Kai mahaukaci ne? Cewa akai ka je kai mai wa'azi, in ya karɓa ya musulunta shikenan, in bai musulunta ba la ikraha fi dini. Amma ina, wannan ya kai hari masallaci, wancan ya kai hari coci. Wai ya aka yi 'yan ta'addan nan suke da muggan makamai? Makamin nan zubowa ya daga sama ko shigowa aka yi da shi? Shigowa aka yi da shi ko? Ministan tsaro na yanzu, Christopher Musa, Allah ya saka masa da alkhairi, lokacin da yake bayani a majalisa ya ce we must secure our borders, dole mu tsare bodojinmu. Kuma gaskiya ya faɗa, domin alhaqqu ahaqqu an yuqal. Kuma idan mutum ya faɗi gaskiya, goya masa baya ake. Dole mu tsare bodojinmu daga azzalumai. To kaji, na ciki da na waje. Ka je ka zo da buhun shinkafa, ana bin ka tush tush, ana harbi. Buhun shinkafa kamar ɓarawo kawai, buhun shinkafa ka tsallako da shi, wani kuma ya wuce da makami. Wai a ƙasar nan mota ta wuce ta kan titi saboda lodin bullet, har bullet ɗin na zuba a ƙasa, kuma motar ta wuce ta bar bullet ɗin a wurin, kuma shikenan. Amma ni kawai dan nayi wa'azi, a to nayi wa'azin, ka daɗe baka haɗiye ni ba. To kaji, kuma ba a daina ce muku barayi, kuma ba a daina kallon ku a matsayin azzalumai, domin ƙasar nan sai ran da wani yanayi ya kai ka asibiti za ka gane ƙasa ta mutu. Wani yanayi ya kai ka asibiti, ce ka sai kati, mutum yana ciwon ciki zai mutu, a ce ka sai kati. Magana ake na kati, ba lafiyar shi ba, ya je dai ya sai kati a samu kuɗi. Kuma a haka a ce an ƙara ɗora muku haraji, za ku riƙa biyan haraji. Ka san tatsa hanji ƙwarewa ne, waɗannan mutane sun ƙware a tatsa hanji. Allah ya gyara zuciyarmu. Bala'i ya kai bala'i. Duk wanda Allah ya haramta masa zuriya, bai da zuriya, zaka ga yana iya ƙoƙarinsa da dukiyarsa da ƙarfinsa ya ga ya samu 'ya'ya. Amma da yawa Allah ya ba su 'ya'yan, amma sun yi sakaci wurin tarbiyya da nunar da su. Sun saba wa Allah, sun saba alƙawarin da suka ɗauka wa Allah. Alhali Allah ta'ala yana cewa wala tus'alunna amma kuntum ta'malun. Da sannu Allah zai tambaye ku ɗaya ɗaya kan abin da kuke aikatawa. Tambaya a nan shine, ya kai bawan Allah, idan Allah ta'ala ya tambaye ka akan ɗanka da ka bar shi yana yawon bola, ya zama wa gari matsala, yaya za a yi? Ɗanka da ka bari yana yawon bola da buhu, dama baka shirya ba ka haife shi, za ka yi wa Allah bayani. To kaji, ka ƙyale yaro yana gararan ba a titi, yana neman abin da zai ci, za ka yi wa Allah bayani. Wani ya ƙyale yaro, kaga yaran musulmi suna yawo garke-garke, 40 su wuce, 50 su wuce, 100 su wuce, wai waɗannan almajirai ne, suna almajiranci ne, da haka su abincinsu baya hannun uwayensu.
Yana gidan mutane, wannan ya zo ya ce a bani abinci ya wuce, wancan ma ya leƙo a bashi abinci ya wuce. Anya wasu na yawo bisa tituna, wasu ma har gidajen giya da gidan karuwai. Babu inda Allah ya ce ka kai ɗanka bara, ba inda Allah ya faɗa. Almajiranci yana da asali a musulunci, amma bara ba ta da asali. Bara wulaƙanci ne, ƙasƙanci ne. Don haka in ka kai yaronka almajiri, kai ne za ka dire buhun shinkafa, ka aje na masara, ka aje komi, yaron nan ya ci abinci kamar yadda kowane ɗaya ke ci, ya yi wanka kamar kowane yaro, ya je ya kama allo ya ci gaba da karanta Alƙur'ani. Amma bai yiwuwa ka haifi ɗa titi ya ciyar maka, kuma wai kana yi da suna addini. Sauran musulman duniya ba musulmai ba ne? Bahaushe kaɗai ke bara, Hausa Fulani. An faɗa wai ana zagin Hausa Fulani. A to ai gaskiya ce, an faɗi gaskiya, mi za ka yi? Domin za ka yi? Yarbawa ba su da malamai? Suna bara? Sai Bahaushe mai matattar zuciya, shi kullum abin da ya iya bambaɗanci da roƙo, a taimake ni. Yanzu wannan yaron ka sa zai munana wa Allah zato a rayuwarsa. Shi ya zo duniya ne a taimake shi, bai da abin da zai sai dai a bashi. A haka zai tashi zuciya a mace. Shi yasa da yawan su, ban ce duka ba, idan an yi karatun ma sai a koma gidan wane a sauke Qur'ani, ya ko ya buɗe sabon kanti a sauke Qur'ani ya ba da kuɗi. Malam, Allah bai sauke Alƙur'ani dan mu karanta a kantin wani ko sabon gidan wani ba. Dokoki ne Allah ya shimfiɗa, ni da kai mu yi aiki da su don duniya ta zauna lafiya. Kila baka fahimci wannan ba ne. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. Babu annabin da Allah ya aiko bai da sana'a, babu shi. Hatta manzon mu Annabi Muhammad ya ce na kasance ina kiwon dabbobi a garin mutane, wato ga mutanen Makka, ala qararit, dan wani ɗan kwandaloli suke biya na, da su nake rayuwa. Tun annabi yana wato yaro, abin da matashi, yake wa mutanen Makka kiwo. Bayan annabi ya girma ya yi aiki kasuwancin Sayyida Khadija, kuma ana biyan sa ne yana mata kwadago. To idan annabi dan gatan Allah ya yi sana'a, to kai kuma wane ne kai? Zaka bar yaro ba sana'a yana yawo a titi? Yanzu waɗannan yaran suka taso babu ilimin zamani, babu sana'ar hannu, nan gaba ba wata matsala bace? Arewa ba matsala bace? Wai yau ba dama ka faɗi gaskiya, sai wani ya zo ya shiga ƙasan abin da aka faɗa yana zage-zage. To inda ba mu shirya ba za mu fito, duk abin da za ka yi kai, amma dole a faɗi gaskiya, domin Allah ya ce kai ya ba ɗa kuma kai za ka ciyar da shi. Allah ka gyara zuciyarmu. ‘Yan uwa masu daraja, haƙiƙa ‘ya'ya, haƙoƙin ‘ya'ya akan iyaye abu ne da Alƙur'ani ya zo da shi, sunna ta zo da shi. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ku anfusakum wa ahlikum naran, ku kiyaye kanku da iyalanku daga wata wuta. Allah ya ce ka kiyaye kanka, ka kiyaye ‘ya'yanka daga shiga wuta ranar tashin alkiyama. Shi yasa ba yadda za a yi a samu tarbiyya sai ɓangare huɗu sun yadda za su ba da gudunmuwa kuma za su yi aiki tare. Ɓangare na farko shine iyaye. Duk wanda ya haifi ɗa ya tsawata wa ɗan, ya ɗora shi akan addini da tsoron Allah, ta yadda zai fito cikin gari ya mu'amala da mutane a matsayin mutumin kirki mai tsoron Allah. Idan iyaye suka gaza, an samu rugujewar tarbiyya kaso 25. Idan iyaye sun yi ƙoƙari ya fito gari, sai a samu makwabta kamar yadda da muka tashi. Dattijo ɗaya yana iya tsawata wa unguwa, duk wanda ya shekara 40 zuwa sama zai gaya maka wannan. Amma yanzu ban san makwabci na ba, bai san ni ba, saboda zama irin na bala'i, zama na tarbiyyar Turawa. Don haka ba ruwan wani da wani. Yara su fito titi suna iya zagin uban kowa. Yaro ƙarami da sunan yanci, da sunan social media, ya kafe hoton tsaran ubansa ya zage shi, amma bai iya zagin ubansa. To kaji, in ka ce ai yana da aibu, ka faɗa, ƙirga mana aibun ubanka guda nawa ne ka tsallake na ubanka, ko bai da aibu? In dai ka iya zagin tsaran ubanka, to kana iya zagin ubanka. Rashin kunya ce yara kuke yi, ba daidai ba ne a koya muku zagin masu shekaru, ba daidai ba ne, kuma dole a faɗa muku. Ka zo ka kafe ɗan shekara 65, siyasa hauka ce, mahaukaci ne kai? Ka je ka ga me suka faɗa kan siyasar. The political has nothing in common with the moral. The political has nothing in common with the moral. The ruler who is governed by the moral is not a skilled politician and is therefore unstable on his throne. Inna siyasata la tattafiqu ma al akhlaqi fi shay'in. Siyasa da halin ƙwarai ba su haɗuwa. Ko kana so kai kirki, ba ka yin kirkin. Saboda ba a gina ta kan kirkin ba, tsiya ce. Allah ka tsare mu da ita. Wasu Allah ya ƙwace su, ba a siyasa ƙasar su, bari ya yi munafunci. Allah ya gyara zuciyarmu.
Don haka ku tsare kawunanku da na iyalanku daga wuta. A samu tarbiyya daga iyaye, a samu daga makwabta, makaranta. Dole makaranta ta zama wurin discipline. Yanzu an janye discipline daga secondary schools, wai da sunan me kuke cewa, haƙƙin ɗan adam, human right, haƙƙin ɗan adam. Yaran da aka ba discipline su suka fi kirki akan waɗanda suke zaune yanzu ba discipline. Yaro ɗan makaranta yana iya cin mutuncin malaminsa ko lecturersa da sunan yanci. Wato shi lecturer ba haihuwar shi aka ba, faɗowa ya daga sama, shi bai da yanci, sai kai ne mai yanci. A ina? Yadda aka haife ka aka haife ni, haka aka haife ni. Shi yasa idan ko ina zaka shiga, ka shiga idan ka buɗe. Idan mutum ya taɓa ka, ka taɓa shi, a yi da gaske, tunda zamani ne na marasa kunya, haka ake. To kaji, na ƙarshe, dole sai gwamnati ta ba da gudunmuwa kan tarbiyya. Idan gwamnati ta cire hannunta a tarbiyya, duk wannan rigiman bandit da gwamnoni ke cewa sun ware 1 biliyan duk wata, sun haɗa kai za a tara kusan 20 biliyan wata guda don a yaƙi ta'addanci, duk magana ce ta kusace kuɗin. Inda gaske kuke yi, a zuba a gina makarantun boko da makarantu na addini ga waɗannan filanin da suke tsakiyar daji, a yi musu abin da zai canja su, domin shi ɗan adam ana iya canja shi ma daga kafirci ya dawo musulunci. Kuma ka duba tarihi, Abu Dharr Gifari, kabilarsa ba mugayen 'yan fashi ba ne, sun fi wannan bandit ɗin bala'i. Amma me? Mutum ɗaya ya canja su, almajirin manzan Allah Abu Zar Gifari. Shi annabi ya canja shi daga kafirci da mugun hali zuwa musulunci. Shi kuma ya je ya canja kabilarsa gaba ɗaya da makwabciyar kabilarsa gaba ɗaya, ya dawo da su kan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mu muna da tabbas idan za a saka malamai su shiga ciki a yi ta wa'azi ana tunatarwa, daga cikinsu ma za a fidda masu wa'azi da masu bin Allah da masu jin tsoron Allah. A wayi gari abinda suke mara kyau sun bari, waɗanda kuma suka ƙi bari sai a yaƙe su kamar yadda Alƙur'ani ya ce. To amma ina, kamar wasu abin da suke so kawai a yi ta yaƙe-yaƙe, a yi ta kashe-kashe, wanda yau dai shekara 13 da farawa, kuma ba mu san ranar bari ba, sai Allah ya sani. Allah ka gyara zuciyarmu. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce kullukum ra'in, dukkan ku masu kiwo ne, kuma dukkan ku Allah zai tambaye ku akan kiwon ƴaƴa da ya ba ku ranar tashin alkiyama. Shugaba mai kiwo ne, za a turke shi ranar lahira tambaye shi. Mutum mai kiwo ne a gidansa, cikin iyalansa, Allah zai turke shi ya tambaye shi game da iyalansa. To kaji, ba kwanan nan muke ta rigima wasu yara ba, ‘yan mata sun fito suna murna babansu ya mutu, kuma ya mutu a wulakance, suna murna suna jin daɗi. Laifin baban, tun suna ƙanana ya gudu ya basu da uwarsu. Kaga ai yayi kuskure, ba daidai bane, amma fa sai dai uba uba ne. Ko da babanka Fir'auna ne, to dai ubanka ne. Ba daidai bane ka fito kana zagin shi a duniya, ba haka ya kamata ba, ko ba tarbiyyar musulunci bace. Kuma ba za mu yadda wannan abu ya ci gaba da yaɗuwa cikin al'ummar mu ba, daidai bane. Amma kuma in ka dubi ta ɓarawo, sai a duba ta me? To haka abin ya zo, domin ai annabi ya ce kowane mutum za a tambaye shi akan iyalinsa ranar tashin alkiyama. Wal mar'atu, ita ma mace uwa, Allah zai tambaye ta akan kiwon ƴaƴanta da ya bata. Da yawa mutum zai je aiki ya dawo ya tambaye mace, ina ƴaƴana? Ta ce ni ma ban san inda suke ba. Kaga wannan yayi asara aure. To kaji, ai ya dai samu matsala, ba a san inda ɗanka yake ba, ai ka shiga uku. Shi yasa kake gani al'ummar tana tafiya tana kifewa, don ba tare muke ba da matan. Inda muka sa gaba daban, inda suka sa gaba daban. Yana ƙoƙarin rufe asiri, tana ƙoƙarin tona asirin gidan. Dole a tattara 'ya'ya. Idan kana da 'yan dabbobi da 'yan kaji kana kiwon su, baka so su watse, da ɗan adam da dabba wa yafi daraja? Wa yafi cancanta a kiwon sa, a sa ido kansa? Amma ba ruwanta. Eh, kwanoninta lafiya lau, amma kai ka dawo an ɓalla tibinka. Matan ba su ma san meye haƙƙin miji a kansu ba, da yawansu, da yawansu, ba duka ba. To kaji, akwai mata masu capacity waɗanda suka san mutuncin kansu kuma suka san abin da suke yi, kai akwai kuma ballagaza. Allah ya tsare mu, Allah kuma ya gyara zuciyarmu. To ga wasu haƙoƙi guda 10 zan ambace su a gurguje, a yi haƙuri. Haƙƙin ‘ya'ya akan uba, ina fata iyaye ku ji wannan. Na ɗaya, an yi husinal abu ikhtiyar al'um aljayyida. Uba ya kyautata zaɓen uwa ta ƙwarai. Haƙƙin ɗanka ne kar ka auro mai uwa ballagaza, yaro ya girma ya gane uwarsa dai an yi asarar aure, shi kansa yana cewa mama ki ji tsoron Allah. Kaga an samu matsala. To kaji, Wadda za ka aura ta zama daga gidan ƙwarai, ta zama ma'abociyar addini. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce ana auren mace don abubuwa guda huɗu: domin dukiyarta, domin irin gidan da ta fito, gidan manya, sarakuna, gidan 'yan siyasa, ɗan gwamna ya aure 'yan gwamna. Ana auren mace don kyawanta, haka Annabi ya faɗa. Ya ce ana auren wata domin addini. Annabi ya ce fazufar bi zati din. Kenan kaga ba zaɓi yake baka ba, labarin halin mutane. Duk wanda ya aure, ko dai don kuɗi, ko dai don kyau, ko don matsayi yayi, ko don addini. Annabi ya ce to kai ka zaɓi mai addini, kai ka zaɓi mai addini. Idan kai haka, hannunka zai albarka, za ka ga abin da zai biyo baya. Malam, da muna da lokaci da na laburta mana kaɗan daga cikin waɗanda auren addini ya tsallakar da gidan. Imamul Bukhari, ai uwarsa maraya ne, mahaifinsa ya rasu, uwarsa ce ta ɗauki nauyi, ta sa ido kansa sai da ya haddace Ƙur'ani a shekara 9, saboda an dace da uwa. Uban baya duniya, amma bata bar amanan nan ta tozarta ba. Ta ɗauki dukiyarta ta ƙarar da komi nata, sai da ta ga yaron nan ya zama babban malamin hadisi na duniya. A yau dai a duniya sai dai baƙin ciki ya kashe ka, amma a ilimin sunna ba kamar Imamul Bukhari. Mace ce, ɗan mace ne. In ka jana wai ɗan mace, a'a, irin waɗannan mata masu capacity, ‘'ya'yansu ai ba irin ‘'ya'yan da kake zato ba ne. Ba na ɗan mace. Kai, Allah ka gyara zuciyarmu. Shi yasa Annabi ya ce takhayyaru li nutfikum, ku zaɓi inda za ku zuba maniyinku. Ba kowane abu zai buɗe ba ka je ka zuba maniyinka. Ahir, ka kiyaye ɗan biye biye. Ku auro al'akifa, waɗanda suke da equality. Wace ce matsayinka? Ƙwarya ta bi ƙwarya, in ta hau akushi ta san ba ta muriya. Ku auro a gidan mutunci, sannan ku auren musu. Wannan duk haƙƙin ɗa ne ka aura mai uwa ƙwarai. Na biyu, uba ya kyautata zaɓen suna mai kyau ga ɗansa. Ka sanya wa ɗanka sunan ƙwarai wanda mutane za su riƙa kiran shi, kuma ranar tashin alƙiyama za a kira shi da wannan sunan. Wani suna ka sa mai? Ka nemo sunan da kake so ya koyi da mai sunan. Kai yanzu duk wanda ya sa wa ɗansa Muhammad, akwai wanda ya kai shi sa suna mai kyau? Muhammad. Da ka ga sunanka Muhammad, kada ka yadda a same ka cikin wani abu mara kyau. Sai wani ya dube ka ce, amma kai Muhammadu kaza kaza, kaga ai babu daɗi. Da ka ji sunanka Muhammad, to babanka ya maka mafi girman adalci da ya sa maka Muhammad. Ko a sanya ma Ibrahim, Khalilullah, masoyin Allah, da sauran sunaye na annabawa da manzanni, da sauran sunayen sahabbai, da sauran sunayen matan ƙwarai. Ka sa wa ɗanka suna na gari, lamiri ne. To kaji manzon mu Annabi Muhammad ga abin da yake faɗi akan suna, ya ce innakum tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum wa asma'i awaikum. Ranar tashin alkiyama Allah zai kira ku da sunanku da sunan iyayenku, wane dan wane. Idan ka ji mugun suna, uba yayi zalunci. To kaji na uku, an ya kuma al'abu bi ri'ayati abna'ihi, uba ya tsaya ya kula da 'ya'yansa da kansa. Ka biya musu makaranta. Wasu iyaye ba sa son biyan kuɗin islamiyya. A koro ɗansa ya ci gaba da gararan ba, ce je kai zaman ka. Ɗan ya tashi a ƙaton jahili, bai san addini ba. Shi yasa ba ga 'yan siyasa ana tsokaran wani, wai fatiyan wane ne, wani bai iya fatiya ba. Su zo duk su yi karatun, ka ga wa iya fatiya a ciki? Sai ɗaya ɗaya sun iya ne. Ai ba kai su makaranta addini ba, ba su tsoron Allah ne. In fa mutum bai biyo ta makaranta addini ba, yana da wahala ya ji tsoron Allah, yana da wahala ya zama mai tausayi. To kaji, ka tsaya ka kula da 'ya'yanka da kanka. Wannan shine umarni na Allah, kuma haƙƙin ɗa ne a kanka. To kaji, Annabi ya ce kowane ɗa ana haihuwarsa ne akan addini, iyayensa ke maida shi ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majusai. Me ka maida ɗanka? Tambaya, ka je ka amsa wa Ubangiji. Na gaba, uba ya ciyar da 'ya'ya da kansa, saboda Allah ta'ala yana cewa wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wanda aka yi mahaihuwa shi zai ɗau nauyin jaririn da uwar jaririn, kuma da kyautatawa, abinci mai kyau mai gina jiki, ya kula da uwar, ya kula da ɗan. Mutane suna zuwa masallaci ana ɗaura musu aure, ba su san daraja aure ba. Mutum ya kyala mace tana gararan ba, wai mace sai ta yi wanki, ta yi wankau ko ta yi daka ta ci da kanta.
Ai akwai matsala a wannan society. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. Wata baiwar Allah, Hindu ‘yar Utuba, matar Abu Sufyan, mai kuɗi, mai mulki, sarkin Makka, Allah ya ƙara masa yadda. Ta zo ta ce, "Ya Rasulallah, inna Aba Sufyan rajulun shahihun, mijina Abu Sufyan mutum ne mai rowa, yana da rowa, bai iya fidda kuɗi. La yu'tini minan nafaqati ma yakfini, bai bani abincin da zai ishe ni, wa yakfi baniya, ya ishi 'ya'yana. Ga sto da abinci, ga kuɗi, ga komi, amma bai badawa. Ina da laifi in na ɗiba cikin dukiyarsa mun dafa mun ci, bai sani ba?" Annabi ya ce, "Khudhi min malihi ma yakfiki, ɗibi ki ci abin da zai ishe ki, ishi 'ya'yanki, amma bil ma'rufi, kar ki ɗebi na sayarwa kenan ko?" Yawwa, to kaji, a buɗe sto a ciyar da yara. Idan yara ba su ƙoshi ba, dole su je kwalaba. Muna gani ana wulaƙanta almajiri. Akwai lokacin da na tadda ana rigima, an watsa ma almajiri giya. Ya damu wani ɗan giya da bara, sai ya watsa mai giya, sai kuma mutanenmu suka taso za a duke shi. Tambaya, wa ya kai yaron gurin? In bai je ba za a watsa mashi? Bai yi daidai ba, amma me ya kai yaron? Dan giya da hankali? Ba mu muka wulaƙanta kanmu ba? Ka riƙe ɗanka mana a gidanka. Bare ma yanzu ko ina akwai ilimi. In ne karatun tsoron Allah kake so, ko gidanka ma ana yi. Kawai dai ka fidda kuɗi ka biya kuɗin makaranta. To kaji, ta gaskiya guda ɗaya ce. Gaba ta gaba, haƙƙin ɗa akan uba, ta'alimuhumul fara'id, ka koyar da su sallah da tsara sallah, su tsaya kan sallah. Annabi ya ce, "Muru auladakum bis salati," ku umarci yayanku da yin sallah, li sab'i sinin, tun suna shekara 7. In yaro ya kai shekara 10 baya sallah, annabi ya ce, "Wadribuhum alaiha li ashrin," ku buge su. Annabi ya ce ayi bugu, kai kuma ka ce bugu wai bai gyara mutum. Yanzu kai da annabi wa ya iya? Zaka ci gyara annabi ne? Kawai kana ɗauko tunaninka daga Turawa. Bugun dukan shi za ka yi ta yi haka mai ba bugun bugu za a mai ba. Bugun bugu wannan daga shaidan ne, don ɓacin rai ne. Amma dai bugun ladabi annabi ya yarda a yi ce, "Wadribuhum alaiha li ashirin." Ba mai iya goge mana wannan karatun. Yawwa, duk turancinka, ko sarauniyar Ingila ta haife ka, mu muna kan wannan karatun. To kaji, kuma daga cikin punishment da Allah ya sa, ai wanda ya zina a mai bulala, wanda ya kazabi a mai bulala. Ko za ka yi Allah gyara ne? Ala ya alamu man khalaqa wa latiful khabir. Mutane kawai ku zo kuna buga mana turanci da yamma. Allah ya gyara zuciyarmu. Abu na gaba, al-i'tibaru bi ta'limu himuddin wa waqi'ihi, da koya wa yaran addini da sanin zamanin su. Ka koya wa yara Alqur'ani da sunna, sai ka koya mai taila, ya iya sa taila dan ya ci abinci. In ba haka ba sai ya zama dan kwacen waya, ko ya iya fenti, ko ya iya POP, ko ya iya gyaran mota. Amma ka bar sangare man ƙato, babu abin da ya iya sai cin abinci. Yaro ya shekara 30 amma yana cin abinci gidan uban shi, kaga an samu matsala a ƙwarai kuwa. Wani ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene haƙƙin ɗa a kai na? Annabi ya ce, daga ciki ka koya masa littafin Allah Alƙur'ani, ka koya masa iyo na ruwa, ka koya masa harbi. Annabi ya ta lissafa abubuwa. Amma yanzu a garo sangame man ƙato ya zo ce an gama abinci, saboda abin da ya iya ci, shi a kulun ne, ci kawai ya iya. Daga can akwai almusawatu bainahum fil atiyya. Daga cikin haƙƙin yara a samu equality, a samu daidaito wajen kyauta. Duk abin da zaka ba wannan, zaka ba wannan, ya zama kana yin wannan. Wani ne ya zo ya ɗebi ɗaya daga cikin ‘'ya'yansa ya mai babban kyauta, ya je gaya wa mahaifiyar cewa na ba ɗana na kyauta. Uwar ta ce, "A'a, ni ba zan yarda a ba ɗana kyautan da ba a ba sauran ‘'ya'ya ba." Ana ce mata Amra ‘'yar Rawaha. Ta ce, "Sai na je na nemi annabi ya yi shaida. Idan annabi ya yarda a yi wannan, to ina tare da magana annabi." Kan irin wannan mata aka je aka tambayi annabi. Annabi ya ce, "A fa'alta hadha bi waladika kullihim? Duk ƴaƴanka ka musu irin wannan kyauta?" Ya ce, "A'a, wannan dai shi na ba shi kadai." Annabi ya ce, "Ni ba na shaida akan zalunci. Ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin ƴaƴanku." Nan take aka je aka karɓa kyautan, aka dawo da ita. Yanzu an fasa kyauta kenan, ba a ware wani ɗa da kyauta a ƙyale saura, sai dai idan misali bai kai lokacin ba. Wannan jariri ne, wannan kuma ya kai a sai mashi mota. Kaga ba za a ce a sayo jariri mota ba, ai bai yiwa ko? Kamar yadda in an sayo jariri pampers, wannan katon zai ce a sai mai pampers? Kaga ai bai yiwa ko? Ita shari'a akwai equality, akwai justice. Mu muna nan muna akwai inda muke equality muke applying ɗinsa, akwai inda muke applying justice. Domin wani yadi 2 zai mai riga da wando, wani ko sai yadi 5.
To sai a kiyaye, Allah ya gyara zuciyarmu. Daga ciki dai abin da ake so, aunuhum ala husn ikhtiyariz zauja. Idan yaro ya kai aure, ka taya shi neman aure, kar ya ɗauko maka kowace irin yarinya tana zara ido, ya ɗauko ma ya ƙwaya ya shigo da ita. A'a, ka sa ido ka tabbatar haƙƙin ɗa ne, ka taya shi zaɓar mata. Kai uba, ka taya shi zaɓar mata. Ashe kaga iyayenmu da ba da ka suke yi ba. Kai ka isa ka zo ka kawo da ka ga dama, sai wanda aka ga ta dace, gidan girma da mutunci. Amma yanzu da kwashe-kwashe, ka kwaso wadda ka kwaso, abinda ake cewa menene, kara da kiyashi, ɗaukan marasani. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka dan ka taya shi, amma fa kar ka ce mashi dole sai wannan. Ba a dole, amma a nuna mai cewa gaba fa soyayya za ta wuce, za a koma aiki. Wannan za ta yi aikin, ka nuna mashi abin da ya dace. Daga cikin haƙƙin ɗa akan uba akwai aurar da shi. Idan ya balaga, ka aurar da shi. Annabi ya ce wa an yuzawwijahu idza balaga, ya aurar da ɗa idan ya balaga. Amma ka tabbata yana da sana'a. Duk wanda kai mai aure baya da sana'a, kai za ka koma kana ciyar mashi, kamar yadda ake gani. Daga ciki akwai ciyar da 'ya'ya. Haƙƙin 'ya'yanka ne ka ciyar da su idan suna cikin talauci. In ko suna da hali su ci da kansu, sun ɗauke maka nauyi. Allah ya gyara zuciyarmu. Na ƙarshe, addu'a ga 'ya'ya wajibi ne akan uba. Haƙƙin ɗanka ne ka riƙa mashi addu'a, Allah ya shirya shi, Allah ya gyara shi, Allah ta'ala ya kimtsa shi. Ɗan uwa, abubuwan suna da yawa, sai dai mu tsaya daga wannan gaba kuma mu ce subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa.